بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya ja kwananmu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 29 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan Januwari shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka tare da 'yan uwanmu da abokanan arziki da iyayenmu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka, littafin Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, littafin da a cikinsa babban malaminmu Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi rahimahullah yake begen ƙuruciyarsa a cikinsa. Littafin da ya ƙunshi shawarwari da nasihu da faɗakarwa waɗanda aka ciro su daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da hadithan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam domin su zama fitillu, jagorori masu jagorantar zukatanmu da tunaninmu da ɗabi'unmu zuwa isa ta farki nagartacce, tsaftatacce, wanda zai kai mu zuwa ga samun yardar Allah, wanda idan mutum ya bi shawarwarin nan da nasihun nan da faɗakar wannan, to nadamarsa in ma an same ta ba za ta yi yawa ba, saboda kullum nadama takan kasance ne akan ɗaya daga cikin abubuwa kamar haka: ko dai wani sakaci akan abin da ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci, aka yi sakaci ba a ɗauke shi da muhimmancin ba, ko kuma wani abin da ya kamata a yi ya kasance ba a yi ba, ko kuma abin da aka aiwatar da shi amma ba da ta siga da hanyar da Allah da manzansa suke so a aiwatar ba, ko kuma wani abokin zama da ka riƙe shi a matsayin masoyi amma ya yamutsa hazan tunaninka da imaninka da addininka, wanda gobe kiyama mutum zai yi nadamar tarayya da wannan a wannan mutumin, kamar yadda 'yan wuta za su yi sharhi, za su yi bayani: ya laitani, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. 'Yan wuta za su fahimci cewa ashe ba wannan tafarkin da suka biya kamata su bi ba, dama can ba su fahimta ba ne, shaidan ne ya ruɗar da su, ya ƙawata musu hanyar da suke kai, sai suke ganin cewa wannan hanyar ita ce mai bullewa, sai suka yi tarayya da zumunci da abokantaka Da wasu waɗanda suka taya shaiɗan aiki a kansu wajen ɓatar da su. Suna cikin wannan hanya, suna cikin wannan yanayi, kwatsam sai ajali ya zo musu lokacin da babu sauran damar da za su gyara abin da suka ɓata. A haka suka haɗu da Allah Subhanahu wa Ta'ala yana mai fushi da su saboda aikin da suka aikata. To irin waɗannan mutane, daga cikin zantuttukansu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari abin da za su faɗa a gobe kiyama shine nadamarsu mai girma da za su yi a kan alaƙarsu da wasu masu miyagun tunani, masu miyagun ɗabi'u, wanda wannan yake tabbatar maka da cewa daga cikin alamun cewa kana son tsira, kana son Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa, kana so ka gama da duniya lafiya ka koma ga Allah cikin aminci, shine ya kasance kana zamantakewa da mutanen arziki, mutanen kirki, waɗanda idan kai kuskure za su gyara maka, waɗanda idan ka manta alkhairi za su tuna maka, waɗanda idan suka ga gajiyawarka akan aikata aikin alkhairi za su cincida ka, waɗanda kuma zukatansu za su ƙaunace ka don Allah. Irin waɗannan mutane su ne abokanan tafiya, su ne aminai, su ne ake riƙewa a matsayin abokanan tafiya na yau da kullun, abokanan tarayya. Kamar yadda mai hikima yake cewa: ublur rijala idza aradta ikha'ahum wa tafaqadanna wa tawassamanna khiyarahum wa tafaqqadi, fa idza dhafirta bi dhil lubabati wattuqa fa bihi al yadayn qarira aynin fashdudi. Yake cewa duk lokacin da zaka nemi aboki ko kake so kai alaƙa da wani, alaƙa ta kusa ta yau da gobe da jibi, alaƙar da za a riƙa cakuɗeɗeniya, alaƙar da za a riƙa musayar ra'ayi da tattaunawa, ya ce to duk sanda kake so ka samar da wannan alaƙar, to kar ka zama duk wanda ya zo gonarka, gonarka a buɗe take zai shiga ya kiwo. A'a, ka sanya ma gonarka ƙofa da hanyar da ba kowa ke bi ba sai wanda ka ba shi damar ya shigo gonar rayuwarka kenan. Ce ka zaɓo, ka binciko tsabtatattu, nagartattu, masu saitin tunani. In ba haka ba, yau da gobe za su yi maka tasiri da maganganunsu. Akwai wanda saboda zamantakewa sai ka ji ka koma kana magana irin maganar shi, sai ka ji kana tasirantuwa da kalmominsa saboda jiya kuna tare, gobe kana tare. Akwai wanda idan ya kasance yana ɗaukan ayyukan zunubai da aikin asha ba abun komai ba, to tarayya da shi sai ta sanya ma zuciyarka rashin kyamar wannan ayyukan saboda yau da gobe kullum kuna tare. To shi yasa yake da matuƙar muhimmanci sai ka zaɓo daga cikin mutane. Sai ce wata wasa manna khiyarahum wata faqqadi, ka nemo zaɓaɓɓu, ka yi kirdadan mutanen arziki su zama su ne abokananka. Ya ce fa'iza zafirta bi lubabati wattuka, in Allah ya taimake ka da wanda ya siffanta da siffofi guda biyu, zurfin hankali, tsaftar ra'ayi, hangen nesa, aka samu wannan ɗaya kenan, sannan wattuka, tsoron Allah, to fa bihil yadaini qariru ainin fashdudi, irin wannan tara ƙarfinka kake yi ka finciko shi sai ya zama abokinka. Amma in ba haka ba, kar kai tarayya ta kullum da wanda ba mutumin arziki ba ne, ba mai nagarta ba. A taƙaice, tabbas akwai wannan nadamar ga duk wanda ya yi sakaci ya yi tarayya da mutanen asha waɗanda ba su san arziki ba, zai yi nadama makamanciyar nadamar da 'yan wuta za su yi. Allah ya kare mu. So duka waɗannan bayanan malam ya gina su ne akan taimaka ma zukatanmu da rayuwarmu da kwakwalenmu domin kauce ma nadama. Wannan shine majalisinmu na 20 da muke karanta wannan littafi mai albarka. Har yanzu na ga mutane suna ta magana cewa har yanzu littafi bai fito ba, suna so su riƙa bi. A yi haƙuri, in Allah ya a nan kusa ba zai daɗe ba, Littafin zai fito da shi, babu mamaki da shi da ɗan uwan shi, don akwai littafi ƙarami shi ma na Sheikh. La'alla in an gama muraja an gyara, ya zama a buga tare, ko kuma muka ga zai yi jinkiri a buga wannan, sai a ci gaba. Kuma Allah ya sa mun samu waɗanda za su buga mana kwafi dubbai dubbai dubbai, kuma ba siyarwa za a yi ba insha Allah, kyauta za a raba. Babanmu Wazirin Adama ya ɗauki nauyin bugawa, Allah ya saka masa da alkhairi. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأغتنم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وعد منهم: وشاب نشأ في عبادة الله. فأجتهد في أن أكون من هذا الصنف الذين يفوزون بهذا الفضل الكبير والخير العظيم في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فهنيئا لكل شاب وفقه الله تعالى لاغتنام هذه الغنيمة التي يبشر بها الصادق المصدوق عليه صلوات الله تعالى وسلامه، ليكون بفضل الله تعالى ممن أخبر عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: عجب ربك لشاب ليس له صبوة. ولا ريب أن هذا لا يأتي عفوا، بل لا بد من الاجتهاد والمجاهدة والصبر والمصابرة والجد والمثابرة على تقوى لله وثقة بوعده، وهو لا يخلف الميعاد. Jiya idan ba manta ba, mun fassara tun daga farkon wannan babi har zuwa inda malam ya ambaci faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wannan ayar da malam ya ambata tana ƙara jan hankalinmu zuwa mu yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, bawan Allah, zuciyarka ta kuɓuta da duk wani datti. Wallahi ka yi zuciyarka ita Allah yake kallo. Kallon Allah ya cancanci a girmama shi, a tsabtace inda zai kalla. Masu hikima suna cewa kullum ba ka barin kwantsa a idanka, ba ka barin wani datti a fuskarka. Saboda me? Saboda mutane kar su ga datti tare da kai. Fuskarka wajen kallon mutane ne, to ina ga zuciyarka wacce nan ne Allah subhanahu wataala yake kallo a jikinka? Nan ne ya fi kamata a tsaftace, nan ne ya fi kamata a kore mata duk wani datti da zai kawo mata barazana. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum ko wala ila ajsamikum, walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon physical appearance ɗinka, kai baki ne, kai fari ne, kai fullo ne, kai kado ne, daga Gire kake, daga Fufore ne, daga Jimeta, a'a, waɗannan baƙi ne, duk waɗannan ma'aunin ku ne. Mun gane? Ɗan Nijar ne, ɗan Najeriya ne, duka waɗannan ai Allah subhanahu wata'ala ya yi su ne asali domin su zama mana karatu. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alimin. Amma meye area of concern, me ake kallo, me yake da kima da martaba? Shine zuciya, me ta kunsa. Kuma inda gizo ke sakar ita ce baka isa ka ɓoye abin da ke cikin zuciyar ba. Allah yana gani. Yanzu nan ni da nake magana, Allah yana kallon zuciyata. Kai da kake sauraro kake kaɗa kai, Allah ya san dalilin da ya sa ka kaɗa kai, me a cikin zuciyarka. To tunda abin haka yake, bai kamata mutum ya yaudari kanshi Ya ƙunsa wani abun da yake ba na tsarki ba, kuma ya riƙa tunanin cewa all is well, komai daidai ne. Wahum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Kana ganin cewa ai babu matsala, bayan ka san cewa akwai datti. Kuma inda Allah ya ba mu hutu, duk wani abu da kake tunani da zai taimake ka ka fahimci tsaftar zuciyarka da akasin haka akwai. Sallar da kake yi ma'auni ne na ka gane tsaftar zuciyarka. Idan kana sallah, me kake ji? Idan an ce in an kira sallar maya kake ji? Duka waɗannan ma'aunai ne. Farin ciki kake ji ko ga mai haɗa mutane faɗa da Allah, in ji wani ya ji an kira sallah, ka ji mai haɗa mutane faɗa da Allah misali, haka kake ji. Yana nufin ma'ana in baka je ba ka yi laifi, kaga an takura mutane a tunaninsa. Kana jin al'uns wal qurb ila Allah subhanahu wa ta'ala, kana jin natsuwar zuciya, kana jin cewa kusancinka da Allah yana karuwa duk sanda kai sujada, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kana jin ka kosa la'asar ta zo, magariba ta zo, din ka ƙara komawa gaban Allah, ka kife a gaban shi. Duk waɗannan ma'aunai ne ka gane ya zuciyarka take, ya kake azumi, ya kake ji, wani saƙonni zuciyarka da jikinka suke samu ta sanadiyar ibadar azumi. Ma'auni ne. A me kake ƙudircewa a zuciyarka lokacin da ka fuskanci neman wani abu na matsayi ko dukiya ko aikin yi? Me kake ji a zuciyarka? Allah kake fara halaru, kake yake halartuwa a cikin zuciyarka, ko wane da wane da wance misali? Duka waɗannan, jama'a, ma'aunai ne. Me kake ji idan wani ya samu ci gaba da ɗaukaka a rayuwa? Farin ciki kake ji, ko kana jin ya mutsewar hazan zuciyarka, ranka na ɓaci, hasali ma bayan wannan ƙila kana ƙarawa da wasu maganganu a majalisarku? Duka waɗannan ma'auni ne, kar ka wahala. Shi yasa masu hikima suke cewa, ka faɗa min abin da kake ji a zuciyarka, zan faɗa maka kai waye. Ta babin tsarkin zuciya ko akasin haka. Saboda haka duk yadda za a yi ƙoƙari, bawan Allah, ka siffanta da tsarkin zuciya, ka siffanta da yau da gobe kullum kana waiwayan zuciyanka, meye a ciki na datti, kana ƙoƙarin kautarwa. Abin da ya sa wannan topic ɗin ko wannan babin yake da muhimmanci, wato jama'a, shi wannan tsarkin zuciya in ba a same shi ba a cikin zuciya, to sallarka ba ta iya maka tasiri yadda ya kamata, saboda akwai wani abin da yake tokare ta, yake hana ta shiga. Wallahi addu'a wannan idan kana yi, akwai wani daɗi da ake ji na addu'a, to in zuciyar ba tsarki ba za ka ji wannan daɗin ba. Idan kai sujada, akwai wani ɗanɗano da garɗi da ake ji na sujada, mutum ba zai ji ba. Me dalili? Saboda akwai wasu virus da datti da suke hana tasirin ibadojinka ya kutsa ya samu wajen zama a cikin zuciya. So kaga tun a duniya kafin ma a koma ga Allah, akwai lada na jin daɗi da murna da farin ciki da walwalar zuci da take samun ko suke samun duk wanda ya siffanta da wannan tsarki na zuciya kafin ma a koma ga Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo ya azurta mu da tsarkin zuciya, ya kawar da duk wani datti, ya narkar da duk wata tsatsa da take a cikin zukatanmu. Allahumma amin. Malam ya ce, wala raiba, babu shakka, anna hadha la ya'ti afwan. Wala raib kalma ce da ta larabci da ma'ana marubuta larabci sun santa, amma ba kowa ke iya ke amfani da ita ba sai wanda ya iya larabci sosai. Idan kana jin mutum yana magana da larabci, sai yana cikin magana kaji yana cewa la raib kaza kaza kaza, to alama ce na cewa shayinsa mai zuma ne ko mai suga ne sosai, ma'ana ya ɗan koshi da larabci. Wala raib, raib ma'ana shakka Kokwanto, abinda babu tabbas, abinda tsammani ake yi. To babu tsammani, babu kokanto, babu shakka. Shine malam ya ce la raib anna hadha la ya'ti afwan. Wannan matsayin da ake samu a wajen Allah, wanda yake da alaƙa da hadisin mutane guda bakwai da Allah zai lulluɓe da inuwarsa ranar tashin alkiyama, da ƙaunar da Allah zai so bawa wanda yake zuciyarsa babu fizge-fizge da karkata zuwa ga saban Allah. Malam ya ce duka wannan matsayin da wannan falalar ba kwatsam hakanan ake tsintansa a kan titi ba, bal la budda min al-ijtihadi wal mujahada. Dole ne a samu ijtihadi, tsayuwar daka, domin a kai zuwa ga gaci. Wasabr wal musabara, da haƙuri da kuma jajircewa akan abin da aka yi haƙuri a kai ɗin, ko kuma ya kasance akwai taimakekeniya da juna wajen haƙurtar da juna. In yi haƙuri, in ƙara haƙurtar da kaina domin in kai zuwa ga gaci. In na haɗu da ɗan uwana, in taimake shi wajen haƙuri, ya taimake ni wajen tunasar da ni muhimmancin haƙuri, kamar yadda Allah ya ce: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. At-tawasi bis sabr, yi ma juna wasilci da riko da haƙuri da dagewa akan tafarkin Allah. Wanda wannan lafazi na cewa a yi haƙuri yana tabbatar da cewa ashe akan hanyar ka ta neman yardar Allah akwai matsalolin da za su fuskance ka, sai ka yi haƙuri. Dama hanyar ba hanyar katifa ba ce, a'a, hanya ce da akwai ƙaya a cikinta, za ta soke ka, za a ɓata maka rai, za a yi maka ba daidai ba. To amma target ɗinka, inda kake so ka kai, ya wuce ka samu razani daga ƙaya da abin da yake kan hanya, kana kallon ƙarshen al'amari. Waljid wal muthabara, malam ya ce dole ne kuma a samu dagewa ta gaskiya da cijewa a kan manufa. Ka zama consistent. Jiya kana kan hanya, gobe ma kana kan hanyar, jibi ma kana kai, kar a samu kaucewa. Daga cikin manyan abubuwan da ke cutar da mu a rayuwa, a ibadojinmu, a alaƙarmu da Allah Subhanahu wa ta'ala, a kyautatawanmu ga 'yan uwa, kyautatawanmu ga iyalanmu, shine wani lokaci ba ma zama consistent, ma'ana ba consistency a cikin hidimarmu. Yau in na yi, gobe sai in bari, jibi in na yi, gata sai in bari. Allah Subhanahu wa ta'ala ko me yake so? Ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so daga cikin ayyukan bayi shine aiki mai managarcin aiki, ko da kaɗan ne, amma a yi yau, a yi gobe, a yi gata. Mun fahimta? Wannan kuma a kowane babi ne daga cikin babin rayuwa. Malam ya ce ala taqwal lillah, ya kasance wannan tafiyar da dagewar da cijewar duka ana yi ne bisa tsoron Allah. Ƙaidi mai muhimmanci: kada ka dage akan abin da ka yarda da shi saboda kai comrade ne, ka ga ba ala taqwa min Allah. A'a, ka yi dan Allah, dan tsoron Allah, saboda tsoron Allah Subhanahu wataala wata ibada ce mai zaman kanta. Mun fahimta? Saboda haka duk abin da za ka yi ya kasance ala taqwan lillah, kana jin tsoron Allah kake aikata. Daga cikin hikimomi da dalilin alakantar da duk wani aiki da tsoron Allah, jama'a, shine Allah Subhanahu wa ta'ala huwal hayy alqayyum. Ko? To duk abin da ka alakantar da shi, shi ma zai zama bai da lokacin karewa sai ran da ka bar duniya. Yanzu aka ce ka ji tsoron Allah, akwai lokacin da tsoron Allah zai kare? Amma kwamaranci fa, kwamarawa nawa ne muka gani sun da jiya kwamarawa ne shekaran jiya, amma yau da wata 'yar Wani ɗan bututu ya fashe sai suka narke. Kawai sai ya comrade kuma ya shigo gari. Ce ya dai a jiya ne da shekaran jiya, yanzu akwai new labari, sabon labari, ko ba haka ba? Daga cikin dalilan har wala yau, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wata ibada ce da ba ta da alaƙa da gari ko yanayi. Amma duk sanda comrade ne kai a wani waje ko kuma kai kana da wani tunani, sai ka ga tunanin ya fi sama ko ƙasa bisa inda kake. Misali, in an riga an san ka mai kaza ne, to in ka je inda ba a san ka ba sai ka ga bari ka miƙe kafa, tunda can ne aka san ka da kaza. To tsoron Allah fa bai da alaƙa da waje. Shi yasa mamaki zai cika ka duk lokacin da ka yi tafiya da wasu mutane. Misali, in daga ƙasar abinan Turai ka fuskanci Jidda misali, ko daga ƙasashen Larabawa ka fuskanci Jidda ko wani garin Larabawa dai, za ku shiga jirgi da wasu mutane, amma in kun zo sauka sai ka ga wasu sababbin mutane. Kuma jirgin ba dai sauka ya yi transit aka ɗebi wasu ba. Me yake faruwa? Mata ne za su shiga jirgi da ɗan jeans ɗinsu, da ɗan rigarsu, da ɗan kayan ɗan morewa haka na yanayin shiga. Amma da zarar an kusa kaiwa final destination inda za a je, sai ka ga suna ciro abayoyi suna sawa, sai ga ana sa niƙabi, sai ga in an zo sauka sai ka waiga ina matan nan masu wanduna da me, duk babu su, duk sun ɓace sun koma baƙaƙen kaya kuma aka sa. A ba Allahu akbar ba, subhanallah da komi da mahallinsa. Ina suka samo matsala? Ba a samu ala taqwal lillah ba. Sun ɗauka tsoron Allah yana da waje, yana da gari. A'a, ya bunai innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Lukman ya ce da ɗansa, ya kai ɗana da nake ƙauna, ka sani inda za ka aikata wani aiki daidai da ƙwayar gero ko ƙasa da haka, ka aikata wannan aikin, fatakun fi sakhratin, a cikin tunnel, a cikin rami, a ƙarƙashin ƙasa za ka yi, aw fi samawati, ya kasance a sararin samaniya za ka yi. Kaga wannan ayar tana ishara zuwa ga samuwar jirgi, ko ba haka ba? Tunda fi samawati, waye ya je samawati din? Ka gani? Aw fil ardi, ko wata ibada da za ka yi ko wani aikin asha, duka kowanne ne da za ka yi a bayan ƙasa, ya kasance a kan teku ne, a cikin rami ne, a cave ne, a kogo ne, to ya bi Allah, Allah subhanahu wata'ala zai zo da wannan aikin da kai. To duk wanda ya fahimci wannan, babu maganar in yana gari kaza ya aikata kaza, amma idan ya zo gari kaza kuma sabon faifai, wani new edition na ko new version ko different version na wancan mutumin da ya siffanta da wani aikin da a can kuma ba haka ba. So kaga wannan yana daga cikin ma'anar ala taqwan lillah. Malam ya ce wathiqatin bi wa'dihi, a sami yaƙini da sakankancewa da cewa abin da Allah ya yi alkawari tabbas Allah zai cika. Ka samu wannan. Me yake so ya ce maka? A baya hadithin manzo Allah sallallahu alaihi, hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu ya ambaci mutane bakwai da za a lulluɓe su ko za su samu inuwar Allah ranar tashi alkiyama. Wannan alkawari ne. To yanda ka ji an baka labarin nan, tabbas ba shakka babu kokonto, wasu tsakaninsu da wannan inuwar kawai a busa ƙahon kiyama, amma sun riga sun shiga. Wallahi maganan nan da ake, wani yana cikin dahir na ni'ima da walwala da ƙosawa da cewa yaushe za a tashi kiyama, saboda ya kama dahir. Wani kuma yana nan cikin masifa da bala'i a maganan nan da ake.
So kaga yana da matuƙar muhimmanci ka yi ƙoƙari ka yi tsayuwar daka, ka taimaki kanka. Ba wanda zai maka wannan aikin sai kai, ba wanda zai taimake ka sai kai. Yi ƙoƙari ka kamanta, yi ƙoƙari ka kusanci Allah, yi ƙoƙari ka gyara. Waiwayi ayyukanka, me kake yi waɗanda suke ba daidai ba? Wasu nasihu ne aka ja hankalinka a kansu, amma ka ce za mu gyara, har yanzu shiru, kuma tsakani da Allah ka san cewa ba daidai ba ne. Wasu abubuwa ne wanda idan ka tirke kanka yanzu kai da kanka ba sai an maka nasiha ba, ka san ba daidai ba ne, to ka gyara. Idan ba ka gyara ba yanzu, to mutum zai fada nadama kala biyu: nadama a ƙarshen rayuwa wacce malam bai so mai irinta, da nadama babba ita ce nadama a filin kiyama, wacce ita ce kuma ƙarshen lalacewa. Allah ya kare mu. Malam ya ce wa huwa la yukhliful mi'ad. Allah subhanahu wa ta'ala kuwa baya saba alkawari, baya saba alkawari. Allah mai karamci ne, Allah mai san alkhairi ya iso wajenka ne, ba sai ya maka alkawari ba ma zai baka. Amma meye sirri daga cikin sirrorin yin alkawarin? Domin a alakantar da zuciyarka zuwa kwaɗayin alkawarin Allah, saboda Allah masoyinka ne. Alkawari daga masoyi alama ce ta ƙauna, kai kuma kaso abin da zai fito daga masoyinka alama ce na cewa kana son masoyinka. Mun fahimta? Wannan hadithin hadithi ne na Abu Huraira, amma malam bai ambace shi ba saboda ƙoƙarin takaita zance. Ya ce kawai fa'altani maƙaular Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli. Asalin hadisin manzala sallallahu alaihi ya ce sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, al-imamu al-adil, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun da'athu امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Sai wanne na tsallake wani ko? Na'am. Na farko al-imamul adil. Al-imamul adil shine jagora, shugaba mai adalci, shugaba mai adalci wanda ya gina mulkinsa da jagorancin shi akan gaskiya da tausaya ma masu wanda suka cancanta da isar da haƙƙin waɗanda suka cancanci haƙƙi, bai bari a yi zalunci. Duk jagoran da ya samu ya siffanta da wannan siffar, to Allah zai lulluɓe shi da inuwarsa ranar tashi alƙiyama. Ashe masu mulki da sun fahimci wannan karatun, ashe mulki wata hanya ce ta shiga aljanna, amma idan an yi abin da ya kamata. In ba a yi haka ba, to nadama ce, balbalin bala'i ne da masifa ranar tashi alkiyama. Me kake tunani? An zalunci wani, ya yi hawaye, ya yi tagumi, ya ce Allah ya isa, ya rasa madafa, ya rasa wanda zai share masa hawaye. Kai kuma da mulkinka da ikonka ka ce kai kuma sai kai ka ce allambaran sai ka taimake shi, ka share masa hawaye. Wani wanda kuɗinsa suka sargafe, ka ce a fitar masa da haƙƙinsa. Wani ko wani yanki na al'umma da aka cutar, ka ce baka yadda ba. Wannan shine adalci, isar da alkhairi ga al'umma. Duk jagoran da ya siffanta da wannan siffar, to albishir daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, zai samu inuwar Allah ranar tashi alkiyama, inuwa ta musamman, inuwa ta karamci, inuwa mai girma. Wannan inuwar inuwa ce da za a same ta a lokacin da mutane suke tsananin buƙata zuwa ga sanyi da sauƙi na firgicin kiyama. Duk mun san yadda rana za ta matso kusa da kawunan mutane a filin kiyama, tsananin zafi, tsananin zufa. Mutane akwai wanda Zufa za ta kawo masa ƙafa, wani ƙauri, wani ciki, wani haka za ta nutsar da shi. Ga tsananin zafi, ga kunci, ga firgici na ahwalu yawmil qiyama. To waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofin da sauran siffofin waɗanda ba waɗannan ba, amma siffofi na nagarta, to ranar tashi alƙiyama za su samu kansu a cikin inuwa, mani'imciyar inuwa. Akwai kuma inuwa da take aljanna, ko ita wannan yawma la dhilla illa dhilluhu ɗin nan a filin kiyama. Akwai kuma inuwa a aljanna wacce Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha, ay wa dhilluha da'im wa dhilluha kadhalik. Ita ce inuwar da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, wa dhillin mamdud wa ma'in maskub. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da sahabbansa, a cikin aljanna akwai wata bishiya da idan aka samu mahayin doki jarumi ya samu ingarman doki ya sukwane shi, to sai ya yi shekara 70 bai keta tsakanin farkon inuwar wannan bishiya zuwa ƙarshe ba. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, iqra'u in shi'tum wa dhillin mamdud. In kun so ga nan a cikin Qur'ani ku karanta faɗin Allah subhanahu wata'ala inda Allah yake cewa da inuwa shimfiɗaɗɗiyar inuwa. To ishara zuwa ga inuwar wancan bishiya. Yanzu dan Allah, bawan Allah, meye mai daɗi a duniya wanda ya kai kai sakaci ka rasa wannan inuwar? Dan Allah, wace ni'ima ce, wace fantamawa ce, wace walwala ce, meye mai daɗi? Duk wani abu mai daɗi zaka ga yana da lokacin da yake da daɗi. Akwai lokacin da zaka ji ya ishe ka, akwai lokacin da ba shi kake nema ba. Amma aljanna fa la yabghuna anha hiwala, ba a cewa ga wani abu muna mun gaji a canza mana. To ita wannan inuwar ta farko ita ce inuwar da za a neme ta a lokacin da tsanani yayi tsanani, zafi yayi zafi. To sai Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofin, sai aka shigar da su cikin wannan inuwar. Ba waɗannan bakwai ɗin ba ne kaɗai. Malaman hadisi sun yi ƙoƙarin irin su Imamu Sakhawi, Imamu Suyuti, sun tattaro sun bibiyi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi inda aka yi bishara da inuwar kiyama ga waɗanda suka siffanta da wasu siffofi. Wasu sun iya tattaro mutum siffofi 40, 60, 79 haka dai. Daga ciki misali hadisi manzo Allah sallallahu wanda Annabi sallallahu yake cewa ya bushara shi ma ga wanda yake attajirul amin, ɗan kasuwa mai amana, shi ma zai sami inuwar Allah ranar tashi alkiyama. Kaga kuma bai cikin waɗannan guda bakwai ɗin. Al-imamul adil ko sai shabun na fi ibadatillah, saurayi wanda ya taso a cikin san Allah da bautar Allah subhanahu wata'ala. Me yasa ya zama yana da kima ta musamman? Saboda samartaka lokaci ne na fisge-fisge, lokaci ne da kai ke rawa, amma kuma sai Allah ya taimake shi ga samartakar, amma kuma sai aka mata ƙaidi da kuma bautan Allah da san Allah da yin abin da Allah yake so. To sai ya zama akwai kima ta musamman. Kullum duk lokacin da mutum ya siffanta da bautar Allah a wani yanayi mai wahala, to ibadarsa tana ƙara daraja. Mun fahimta akwai abubuwan da suke haifar ma da ibada daraja. Yin ibada a lokacin da masu yin ta suka yi ƙaranci, yin ibada da a lokacin yinta akwai wahala, yin ibada a garin da ba a yin irinta sosai. To duka waɗannan suna ƙara ma ibada daraja. To lokacin da mutum yake da samartaka, akwai wasu abubuwa masu shagaltar da shi. To shi sai ya ƙi yadda ya miƙa wuya su shagaltar da shi, sai ya karkata zuwa ga ibada. To sai ya zama na a ce a gaishe shi. Misali a wannan zamanin a ce saurayi ne amma Social media ba ta shagaltar da shi daga ya bauta ma Allah, ya abin da Allah yake so. Kaga sai a gaishe shi, a masa jinjinawa ta musamman, saboda irin shi irin shi suna nan, ba abin da ke shagaltar da su yake cinye musu lokaci sai latsa-latse da danne-danne. Mun fahimta? Manzo Allah sallama ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Mutum na uku kenan, mutumin da zuciyarsa take ɗamfare rataye da san masallaci. Masallaci na da kima a wajensa bisa bayanan da muka yi jiya in za ku iya tunawa. Mutum na huɗu, manzo Allah sallallahu ya ce wa rajulani tahabba fillahi istama alaihi wa tafarraqa. Mutane guda biyu da suka haɗu akan san Allah da san juna dan Allah, ba abin da ya haɗa su sai ƙaunar Allah, ƙaunar juna dan Allah. Waɗanda suka siffanta da wannan siffar har rayuwarta ta zama a haka, kana son shi ne ba din yana da matsayi ba, kana son shi ne ba din yana da ƙumbar susa ba, kana son shi ba din tunanin kaza ba, a dan Allah. Shi ma yana maka irin wannan ƙaunar, to ku sha kurminku, za ku samu wannan tagomashi, za ku samu wannan matsayi. Wanda a daidai wannan zamanin, lokacin da soyayya dan Allah ta yi ƙaranci, akwai buƙatar ƙara tunasar da 'yan uwa akan mahimmancin son juna dan Allah. Son juna dan Allah na ɗinke baraka tsakanin al'umma. Son juna dan Allah na kusanto da zukata. Son juna dan Allah na hana sosuwar zuciya akan alkhairin da wani zai samu. Son juna dan Allah yana kawo aminci a ranar kiyama. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ranar tashi alkiyama, duka waɗanda suke da wani zumunci da suka so juna a bayan ƙasa za su juye su zama abokanan gabar juna, sai waɗanda suka so juna don Allah. Wani ne yake masifar son wani ɗan ƙwallo, yana masifar son wani mawaki, yana masifar son duka waɗannan, duka juyewa suke su zama, saboda ba soyayya ba ce ta Allah da manzansa. Amma ya kasance kana son wani bawa daga cikin bayin Allah saboda ƙaunar, saboda dan Allah da ƙauna ta tsakani da Allah, shi ma yana maka haka. Kaga sai aka ya zama na aka ambaci ɓangarori guda biyu domin a samu bridge, domin a samu gada mai sadarwa tsakani. To ya za a yi ɗayan ya sani? Misali shine sai aka ambaci in kana son mutum ka faɗa masa, in ka faɗa masa shi kuma shi ma ya ƙaunace ka, ya maka addu'a Allah ya ƙaunace ka kamar yadda kake son shi dan Allah. Sai kasance an samu wannan gadar da za ta sadar da zumuncin zuci. Daga cin abin da so dan Allah yake haifarwa a cikin mutane shine salamatu sadr. Duk wanda kake son shi dan Allah, to ci gaban shi kake nema, ballantana kuma kai masa hasada, ballantana ka ji haushin abin da zai same shi. To bugu da ƙari akan wannan shine duk wanda yake zuciyarsa kullum tana son mutane dan Allah, to ya fi kuɓuta daga nauyin zuciya da kunci da yake samun waɗanda suke jin haushin mutane ba gaira ba dalili. Mun fahimta? Wannan babi ne mai faɗi wanda ya cancanci a faɗaɗa tattauna a kai. San juna don Allah yana haifar da wata ibada. Ibadar ita ce ka ji kana jin baƙin ciki da baƙin cikin ɗan uwanka. Ibada ce. Wani abun baƙin ciki ya samu ɗan uwanka, kai ma sai zuciyarka ta so su, Allah zai baka lada. Amma ba abun mamaki ba ne ka ga wani abun baƙin ciki ya samu wani ɗan uwansa musulmi amma kuma yana farin ciki. Wace irin zuciya ce wannan? Wani irin datti ne aka kunshe a cikin zuciyar da za ta yi farin ciki da baƙin cikin wani?
Kuma ɗan uwanka musulmi, kila anguwarku ɗaya, kila gidanku ɗaya, kila masallacinku ɗaya, kila ma ɗazu tare kuka yi sallah sahu da sahu, kafaɗa da kafaɗa. Waye mai maka fatawa a wannan? Kai ka san me zuciyarka take ji idan ka ji alkhairi ya samu wani ko kunci ya samu wani, kai ne ka sani. To wannan shine babban ma'auninka, ka gane cewa kai waye a babin san mutane don Allah. Wata rana Abu Idris Al-Khawlani, ɗaya daga cikin magabata, ya shiga wani masallaci a Dimashq, Siriya kenan. Ya ce fa'iza fatan barraƙu thanaya, sai na ga wani saurayi mai haƙora masu haske, ma'ana yana so ya ce maka kyakkyawan saurayi. Mutane sun kewaye shi ana ta fatawa, sai ya ga wannan ya zo ya tambaye shi ya tashi, can sai wani ya je ya dawo, can in sun samu ɗan rashin fahimta akan wata matsala sai su ƙara dawowa. Sai ya je ya tambaya, ce wannan waye? Aka ce Mu'adh bin Jabal ne, sahabin manzan Allah sallallahu, Mu'adh bin Jabal. Sai Abu Idris Al-Khawlani ya je ya same shi, ya ce na zo in shaida maka cewa ina son ka dan Allah. Sai Mu'adh ibn Jabal ya kalle shi ya ce Allah, ma'ana tsakaninka da Allah kana so na dan Allah? Sai ya ce Allah, wallahi ina son ka dan Allah. Ya ƙara Allah, ya ce wallahi ina son ka dan Allah. Ya ƙara cewa da gaske tsakani da Allah kake so na? Ya ce wallahi tsakani da Allah nake son ka. Sai Mu'adh ibn Jabal ya ce na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya. Mu'adh ibn Jabal yake cewa na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa wajab Allah yana cewa ƙaunarsa ta wajaba ga mutanen da suka so juna dan Allah. Sannan ƙaunar Allah ta wajaba ga waɗanda suke ziyartar juna dan Allah. Ƙaunar Allah ta wajaba ga waɗanda suke zama a majalisa dan Allah. Ƙaunar Allah ta tabbata ta wajaba lil mutabadhilina fiyya, masu miƙawa ungo karɓi dan Allah. Allah zai ƙaunace ka. To wani abun duniya ne zai so sa maka rai har ka ji ba ka son wani ya samu, har ka rasa wannan ƙaunar daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Allah bai kai ba. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya san girman abin da yake wajen Allah to ba zai taɓa hasada ba. Ma'ana duk wanda zai samu wani matsayi ko wani alkhairi a duniya bai kai dai aljanna ba. To shi kuma ɗan adam ko dai ɗan aljanna ne ko wuta ko ɗan wuta. To in wanda yake ma wani hasada, wanda ake ma hasada nan aljanna zai samu, to me dinka, me ka ɓata lokaci dinka masa hasada akan mota, akan matsayi, akan gida, akan kaza? To tunda dai ƙarshen al'amarin zai samu aljanna, to me yasa za ka yi masa hasada akan? Suka ce ko kuma ya kasance ɗan wuta wanda ake mahasada. To in wuta ne ƙarshen al'amarinsa, wuta na jiransa, to akan me za ka yi masa hasada kuma? Kaga sai ya zama na zuciyarka babu komai sai son mutane dan Allah. Wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci jama'a, yana da tasiri a cikin rayuwarmu, kuma yana da kyau a riƙa yawan halarto da shi a cikin zukatanmu, a cikin ayyukanmu na yau da kullum. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suka haɗe waɗannan siffofin guda bakwai a cikin baiti guda biyu. Allah suka ce Allah subhanahu wataala ya yi bishara ga mutane bakwai bisa harshen manzon rahama sallallahu. Suka ce wa qala ar-rasulul Mustafa inna sab'atan yudhilluhumullahu al-karimu bi dhillihi muhibbun Afifun nashi'un mutasaddiqun wa khalin wa bakin wal imamu bi adlihi. Suka ce wa qala rasulul Mustafa al Mustafa sallallahu ya ba mu bushara cewa inna sab'atan, mutane guda bakwai, yudhilluhumullahu al-karimu bi dhillihi, Allah mai karamci zai lulluɓe su da inuwarsa ranar tashi alkiyama. Ce muhibbun, muhibbun yana nufin rajulani tahabba fillah. Afifun, mai kama kai, wanda rajulun da'atuhum ra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, mutumin da duk dalilai na zina za su bayyana amma yaki, to albishirinsa zai samu inuwar Allah. Shi yasa bawan Allah, ko me zai faru, kar ka yadda ka saba ma Allah da zina. Wallahi ka kyamace ta, zuciyarka ta kyamace ta, kwakwalwarka ta kyamace ta, kar ka ba ta kafa ko na saƙon ɗaya, saboda baka da tabbas yaushe ajali zai zo maka. Akwai waɗanda suka bar duniya suna cikin wannan aikin asha, ba sai an faɗa maka sun yi mummunan makoma ba. A wannan zamanin al'ummarmu tana buƙatar tambihi akan wannan, saboda sakacinmu a wannan babin yana da yawa. Wani da kanshi zai riƙa ba da labari, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To mu kama kanmu, mu kiyaye Allah. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Wallahi kar ka kusanta. Wani ta sanadiyar wannan aikin ashan aka zara albarka a rayuwarsa, kuma ba zai ƙara ganin ta ba. Wani ta sanadiyar ta balbalin bala'i zai shigo cikin rayuwarsa, kuma ba zai fita ba. Wadda haka mu kula. Muhibbun, afifun, nashi'un. Nashi'un shine shabun nasha'a fi ibadatillah, saurayin da ya taso a cikin bautar Allah. Mutasaddiqun shine wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da zai ɗauki kwabansa, nairarsa, dalarsa, yayi sadaka da ita tare da ƙoƙarin ikhlasi da ɓoyewa, bai so kowa ya gani, hatta la ta'lama shimaluhu, kai har hannun hagunsa bata san ko bai san abin da ma tunfiqu yaminuhu, abin da hannun damansa yake ciyarwa ba. Ma'ana aqrabun nasi ilaihi, mutum na kusa da shi ma bai sani ba. Ka yi ƙoƙari ka riƙa kyautata ma mutane, kai sadaka dan Allah, ba dan neman yardar mutane ba. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Muhibbun nashi'un mutasaddiqun wa khalin wa bakin wal imamu bi adlihi. Ko muhibbun afifun nashi'un mutasaddiqun wa khalin wa bakin. Wa khalin shine rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ayna, mutumin da yana zaune ya tuno da Allah subhanahu wa ta'ala sai idansa suka fara hawaye. Ka kalli sararin samaniya, ka kalli taurari, ka kalli wata, ka kalli dutse, ka kalli kadawar iska, bishiyoyi yadda suke, kawai sai ka zira musu ido kana ta tunani, waye halicce su? Wanda ya halicce su mai iko ne, mai mulki ne, mai kaza, sai zirrif hawaye ya gangaro, shi kenan ka shiga. Wa ya taɓa yi? An san ba za ta samu ba ko? Inda ka ɗaga hannu an samu matsala. Tunda ikhlasi ake nema ko? Ruwa ne ke sauka daga sama, sai ka tsaya kana ta tunani daga ruwan nan daga ina yake sauka, ya ake yi, ya ake yi, sai hawaye ya sauko, ka shiga ciki insha Allah. Malam ya ce, mawaƙi ya ce, wal imamu bi adlihi, da jagora wanda ya siffanta da adalci. Na'am. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci in muka duba za mu ga duka waɗannan ɓangarorin duka suna da alaƙa, ko dai alaƙa bawa da mahalicci, ko kuma alaƙar bawa da ‘yan uwansa. Misali, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wanda zuciyarsa take rataye da masallaci, da shi da Allah ne. Amma tasaddaqa bi sadaqatin fa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ta hada Biyu, akwai ikhlasi, akwai alaƙa kyautata ma mutane. Wanda ya kuka shi kaɗai fa, ba wanda yake ganinsa, mutane ba za su benefit, ba za su amfana ba. Waye zai amfana? Alaƙar ta me? Alaƙa da take tsakaninsa da mahaliccinsa. A cikin wannan abu, gaba ta ƙarshe, duk da lokaci yayi, a cikin wannan lafazin na manzala sassan da ya ambaci kuka don tsoron Allah, wannan yana nuna ashe fitar da hawaye don tsoron Allah abu ne Mahmud, abu ne da ake so, abu ne kuma da yake ƙara ma bawa kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa ma a rayuwar sahabbai ko a rayuwar manzo Allah sallam akwai waɗannan abubuwan da yawa, waɗannan mawaƙif ɗin da manzo Allah sallam ya kuka. Abdullahi bin Shikhir ya shiga ya tarar da manzo Allah sallam yana sallah, sai ya ji ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai motsi yake na alamar jan kuka na cikin zuci, wanda yake nuna irin kukan ya jiƙa shi. Manzo Allah sallallahu so na yayi hawaye har hawaye ya gangaro har kan gemunsa misali. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wannan, matansu da mazansu. Ummu Aiman da Abubakar radiyallahu anhu wata rana suna zaune da shi da Umar, sai Abubakar ya ce, tashi mu je wajen Ummu Aiman. Ummu Aiman wacce manzo Allah sallallahu ya kasance yana zuwa wajenta. Kaga wannan wafa'i kenan, manzo Allah sallallahu sun saba yana zuwa suna raka shi wajenta, to ya bar duniya, bari su raka shi, bari su tafi kai su je wajen Ummu Aiman. Ummu Aiman da ta gansu sai ta fashe da kuka. Suka ce, la'alla kin tuna da manzo Allah sallallahu ne? Ce, na tuna da inqita'in wahayi ne yanzu, da a nan ne manzo Allah sallallahu yake nan, da yanzu mun ji wani wahayi ya sauka, amma yanzu wahayi ya tafi. Hadisin Ubayyu da manzo Allah sallallahu ya ce Allah ya ce in karanta maka Qur'ani, in karanta maka lam yakunil ladina kafaru. Ubayyu yayi shiru ya ce, ni din Ubayyu Allah ya kira sunana ya ce Ubayyu ya karanta, ya saurari karatun manzo Allah sallallahu ya ce eh, kai fa aka faɗa. Sai fashe da kuka, daɗin ya masa yawa, saboda Allah ya ambace ka, aka turo Jibril ya isar da sunanka. Ai falala ta gama haɗuwa. To kai ma bawan Allah, yi ƙoƙari ka yi aikin da Allah zai ambace ka. Har yanzu har gobe Allah yana ambatan sunan wasu bayi da sunayensu. Ka yi abin da za a ambace ka da falala da aikin alkhairi a fadar Allah mai tsarki. Allah muke roƙo ya ambace mu kyakkyawan ambato, ya kare mu daga duk wani sabo, ya kautar da tunaninmu da zuciyarmu a kan abin da Allah bai so ko kuma abin da zai haifar mana da fushin Allah. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Har sai wata dama kuma ta ƙara samuwa, sai mu bayyana a Yola a karatu. Yaushe damar za ta samu? Ba wannan damar ba, din ita gata dama ta lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.